أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسول الكريم ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko zan fara da taya mu murna. Murnan zagayowar ranar haihuwar shugaban mata na dukkanin halitta. Shugaban matan ahlul janna. Ya aljanna baki, shugaban matan talikai baki ɗaya. Sayyida Zahra, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, yar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya dace da ranar 20 ga watan Jumada Athaniya. Ana cewa an haife ta shekara 3 ne akan ce ko 5 bayan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Ya yi kama da kila ukun ya fi zama daidai, tunda da wayanta da komi ainihin babanta ya hijira. In ta kasance an haife ta shekara 3 bayan aiko shi ne, kaga wato yana nufin shekara 13 da yana kira kafin ya hijira. Kaga lokacin da ya hijira shekaran ta 10 kenan. To kuma ainihin tana cikin wanda suka yi hijira tare da shi, ko da ke zuwansu ya kasance daga baya ne a wata kafila da aka kira kafilatul Fawatim, don Fatimomi har guda uku wanda Amirul Mu'minin ya raka su, suka tafi suka sami manzon Allah lokacin ayin da ya da zango a Quba, tare kuma suka shiga garin Madina. To, haihuwanta a daidai wannan lokaci, lokaci ne da ya mai da ranar muhimmiyar rana, saboda ita kanta darajar da Allah Ta'ala ya mata, darajoji masu yawan gaske. Na san na sha yin magana a munasabobi irin wannan, kuma mutum ya saurari maganan da nikan yi a shekarun baya zai fahimci nikan ɗan ƙoƙarin nuna mana in jawo hankalinmu ga kan cewa in Allah Ta'ala ya ambaci darajar mutum, to za ka ga ya cancanci wannan ne, ya ahala shi ga wannan, sai da ya masa waɗansu jarabawoyi domin ya ahala shi ga wannan matsayi da ya bashi. Ba kawai ainihin akan ce mutum yana da daraja ne shikenan a ce ruwaya kawai ta ce yana da daraja shikenan ba. Al misali, Allah Ta'ala ya yabi Annabi Ayub alaihi salam, ya ce da shi, ya ce ni'mal abd innahu awwab. Madalla da bawa, shi mutum ne mai yawan, ya ce mai inna wajadnahu sabira, kafin inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. A nan Allah Ta'ala ya yabe shi, ya ce mashi sabir, ya ce masa kuma ni'mal abd, ya kuma ce shi awwab ne. Sabir mai dauriya, madalla da shi, wannan an yaba masa. Sannan kuma shi mai yawan komawa da al'amarinsa ne zuwa ga Allah. In mutum ya karanta tarihin Annabi Ayub, zai ga abin da ya ahala shi ga wannan yabo da Allah Ta'ala ya masa, saboda dauriyan da ya yi, dauriya kan masifofi daban-daban da Allah Ta'ala ya jarabce shi da su, hasaran dukiyoyi daban-daban, tun yana mai dukiya ya zama bai da dukiya, Duka hasaran 'ya'ya gaba ɗayansu, duk Allah ya ɗauki ransu gaba ɗaya, zan bai da ɗako guda. Sannan aka sa masa kuma ciwo a jikinsa. Bayan ga wato dace yana da dukiya, talauci, sannan yana da 'ya'ya, ya zama ba shi da ko 'ya'ya. Sannan kuma aka sa masa ciwo a jikinsa, ya yi shekaru yana jinya, har aka ce abokanansa duk sun gaji da zuwa gare shi, sun watse sun bashi. Sai ya zama kawai matarsa kawai mai suna Rahma ita ta kasance tare da shi har ya zuwa lokacin da Allah Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, inda ainihin ya kai kukansa ya zuwa ga Allah, ya ce inni masanar shaitanu bi durrin wa azab. Ainihin kuma sai aka bubugo masa da ruwa, aka ce ya shaye wanka. Nan take ko sai gashi ya dawo jikinsa lafiya lau. Sannan kuma Allah ya dawo masa da dukiyansa da iyalansa, har ma ya nunka masa, kamar yadda ya zo a nasi: wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum ni'matan min indina wa dhikra lil abidin. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum ni'matan minna wa dhikra li ulil albab. Allah da ta'ala ya dawo masa da duk iyalansa, wayannan da suka rasu din, Allah ya tado da su da rai suka, sannan kuma ya ƙara masa ƙarin wa'ansu iyalan. ‘Ya'yansa da suka mutu duk suka dawo da rai, kuma ya ci gaba da samun haihuwa. To wannan kuma wannan kenan, sai zama sai da aka jaraba shi, sannan aka yi bire shi da wannan yabo. Haka kuma wanda duk Allah Ta'ala ya ba, kaga Annabi Ibrahim, Allah Ta'ala ya yabe shi da lambobin girma daban-daban. Ya ce masa a wurare daban: inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ai aga ana Allah Ta'ala ya ce masa umma, ya ummata, ya ce masa qanit, ya ce masa hanif wa lam yakun minal mushrikin, ya ce masa shakir, ya ce mashi mujtaba, ishtabahu, ya ce masa hadi wahdahu. To kuma a wani wuri ya ce inna Ibrahim kana halimun awwahum munib. Ibrahim halim ne, mai haƙuri kenan, awwah mai yawan cewa a a a a wajen addu'o'i, sannan kuma munib, mai koma da al'amuran sai zuwa ga Allah. Duk wannan mutum ya karanta kuma irin jarabawan da Allah Ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim, zai ga sai da ya ahala shi, sai da ya jaraba shi da wannan, sannan ya zama ahalin wannan. Kamar yadda yake cewa ma wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Kaga anan kuma an ce mashi imam. Qala min dhurriyyati qala la yanalu ahdi zalimi. Kaga na Allah Ta'ala ce ibtala Ibrahim rabbuhu, yayin da ubangijin Ibrahim ya gwada Ibrahim da jarabawoyi, fatan bi kalimatin, ya kala ya ce masu kalmomi, ma'ana jarabawoyi, ayi kayi kaza, bar kaza, kuma yi. Fa atammahu ne cika duk cikin wa'in. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, yace to zan mai ka imam. Kaga duk wa'incan darajojin duk kuma bayan imama ne, domin duk wa'annan jarabobin da ake ce ma, aka ce mashi umma, qanit, ma'anan umma shi kansa al'umma ne, qanit mai natsatse, shakir mai haƙuri, mai godiya, hanif wanda yake totar ya tsaya kyam ba karkata, sannan kuma bai kasance cikin mushrikai ba. To duk wa'annan darajoji da aka bashi, da kuma ce masa halim da awwah da munib, duk koma bayan imam ne, tunda duk sai da aka gama jarabawoyin nan akan jarabawoyi, sannan aka ce masa to za a amince shi imam. Wanda ake suke cewa kaga darajar imama din ya wuce ma da sauran jarabawoyi, tunda an masa jarabawa a matsayin yana annabi mursali, sannan aka yi masa jarabawa aka ce za a maishe shi imam. Kaga darajar wannan matsayi na imama din ya mafi sauran darajojin. Har ya roƙi to ya zama a zuri'ansa, aka ce banda azzalumai, ma'ana eh, za a bar wannan imama din a cikin zuri'ansa, amma banda azzaluman ciki, azzalumai ba su samu wannan alƙawari. To Allah Ta'ala kuma ya bar annabci a zuri'an Ibrahim, tun daga Ibrahim har ya zuwa ƙarshe, har zuwa manzon nan sallallahu alaihi wa manzon ƙarshe, duk zuri'an Annabi Ibrahim ne.
Sannan kuma da alƙawarin da ya masa akan ɗansa Ismail na cewa akwai su jagorori guda 12 da za su zama 'ya'yan Ismail, wanda yana nan a cikin Attaura, wanda har yanzu inda aka tambaye su wane ne limamai 12 nan, sai dai kawai sai su kowa ne faɗi abin da yake ko ya shiru da bakin su da bai sani ba. To, abin da ke ƙoƙarin cewa shine shi Annabi Ibrahim an ba shi wa'annan darajojin ba kawai da baki ne aka ce yana da wajen daraja ba, a'a, an jarraba shi da jarrabawai masu tsaurin gaske. Ɗauki misalin jarrabawan da aka yi masa na cewa ya daɗe bai daɗa har ya shekaru. An ce a wasu ra'ayi ana cewa sai da ya haura 100 bai da ɗa. Sannan sai Allah ta'ala ya masa albishir da cewa zai sami ɗa, sai ya sami ɗa. Sai da ɗan ya kai ɗan shekara 12 yana murna, ɗaya ya kai yanzu yana da magaji, sai ga umarni cewa ya yanka ɗan. Kuma ya azama, bai ce kai ya kai ya rabbi yanzu ɗana ƙwara ɗaya kuma ka ce in yanka. Bai wata wata ba, ya ce ma yaron, ni fa ga abin da na gani, an ce in yanka ka, dubi me kake gani? Ya ce ya babana, yi abin da aka umarce ka. Sai ya wasa wuƙa, ya kwantar da yaronsa, ya ɗaga kai, ya yi gara, yana Allahu akbar, Allahu akbar, ko gizo bai ba, yaron ma bai yi gizo ba, amma da ya buɗe ido sai ga ba Ismail ya yanka ba, rago ya yanka. Aka ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Shi ne aka ce inna wajen aka ambace shi da ainihin mai dauriya ne shi, aga da shi da ɗansa. To kaga wannan jaraba, a ce ɗanka magajinka guda ɗaya rak kawai sai kuma a ce ka yanka. Dama Allah bai niyan yanzu a riƙa yanka mutane ba, ya gwada shi ne kawai. Amma kaga saboda biyayya sai ya yarda, ya bi umarnin Allah, ɗansa ma ya yarda. To, dubi wani irin jaraba. Sannan da haka ma sai aka ba shi ma ƙarin na Ishaq da Yaqubu nafila da aka ƙara masa. Bayan nan aka sake mashi wani albarshi ɗin, kuma wani ɗan ya zo, shine Ishaq. Bayan sa kuma aka ce bayan Ishaq akwai Yaqub, Yaqub ɗan Ishaq. Sannan kuma ƴaƴan Yaqub ɗin nan suka zama su ne ƴaƴan Isra'il, su ne Isra'il. Ya zama jikinsu akwai Annabi Yusuf. To kaga wa'annan ni'imomi da Allah ta'ala ya ma Annabi Ibrahim sai da ya gwada shi ya ba shi. Haka nan duk zaka ga kissosin annabawa daban-daban daban-daban daban, zaka ga sun sha wahala ne, sun sha wahala. In ka ji an yabe mutum zaka ga an gwada shi ne da musiba, da musiba ake gwada mutum. Haka nan Allah ya shirya da akwai wata hanya da za a gwada mutum ya zama shi ke da gatanci, sai a gwada shi da wannan jarabawan ya zama komai lafiya lau. To da ainihin Allah ta'ala bai ma gidan gwaji ba samsam, don ba bukatan gwaji, domin ainihin an ɗora mu a doron ƙasa ne don a gwada mu. Da ainihin sai a yi mu a aljanna lokacin da aka yi babanmu, aka yi a hura rai a jikin babanmu Adam, sannan aka halitta masa matarsa Hauwa, sai duk a haife mu a cikin aljanna. Shikenan ba mu san ma akwai wata wahala ba, mu san mene inda za a ce wahala sai mu ce wahame, duk mu sani ba, da duk mu aljanna muke. Da za a ce akwai wani gida da ake jin wahala za mu ce ba babu. Sai aka zo da Adamu nan domin a gwada shi, ya yi aiki domin ya koma gidan nan da ya baro. Shi da yake ya san inda ya baro, ya kuma zauna. Saboda haka an ce ma sha shekara 100 ne yana kuka. Shi baban mu Adamu kenan, saboda takaicin inda ya baro. Kuma nan ya zo ya sha wahala. Sannan kuma kazalika haka ƴaƴansa suka yi ta shan wahala, ana ta gwadawa gwaji bayan gwaji bayan gwaji. Haka nan aka yi ta gwaji. Mutane wasu su fanɗare, aiko da annabi su tursasa annabin. Ainihin Allah ya tsamar da annabin, ya halaka su, ya turo waɗansu, ai masu haka nan. Haka nan ake ta gwaji, ake ta haka nan aka aiko Annabi Nuh, haka nan aka aiko shi Ibrahim, haka aka aiko, aka aiki waɗansu annaba, aka aiki annabawan Bani Isra'il daban-daban tun daga shi Yaqub kenan da Yusuf. Aka yi annabawa birjik daban-daban, ciki har da wannan Annabi Ayub da nake ba da labari, shi ma da wani Ismail, ana cewa shi ma ɗan Annabi Ayyub ɗin ne, da wani Hazqil, da wani Bashir, duk annabawa ne. To kuma aka yi annabawa a cikin zuri'an Ismail banda wannan manzon. Akwai waɗansu annabawa da labarukansu ba su zo Alkur'ani ba, amma a A kissosi sun zo wanda suka zo a hadisai. An yi wani annabi ma da aka kira shi Jirjis, wanda ainihin shi ya gamu da jarabawoyi masu tsananin gaske. An yi annabi Nuhu ya gamu da jarabawoyi, an sha, amma mutanensa sun sha kashe shi, fi'ilan sun kashe shi a ganin su gawa suka su wurgar da shi a wajen gari, sai a ga ya dawo ya ci gaba har da shekarar 50,000 yana kiransu. To har ya zuwa wannan annabi ya zo ya sha wahala, ya zo ya kira mutane Quraysh suka ƙiyarda, ya ta kiran suka tauhidi shekara 13. Cikin 13 nan akwai ukun da aka yi shur ana ƙaurace musu shi da dukkanin jama'ansa na Banu Hashim. Suka aka tursasa musu, ƙalilan da suka yi imani aka dinga tursasa musu har ta kai musu ya umarci wasu suka yi hijira zuwa Habasha. Sannan kuma ƙofa ta buɗe su shi ma da sauran mutane suka yi hijira zuwa Madina. Sannan aka biyo su da yaƙi, aka biyo su da Badar, aka biyo su da Uhud, aka biyo su da Handak. Sannan aka zo aka yarjejeniyar Hudaybiya. Sannan da ƙarshe aka biyo aka yi musu gangamin Ahzab. Dan gangamin nan kuma sai daga nan kuma har zuwa kuma manzo Allah ta'ala ya ba shi nasara a Khaibar. Sannan kuma ya buɗe Maka. Sannan jarabawai ba su ƙare ba. Yanzu wanda da can suka ƙi imani, suka ga abin ya fi ƙarfin su, suka shiga musuluncin dun ba su so, suka zo suka dinga zagon ƙasa har ya zuwa lokacin manzon nan ya bar duniya, suka shiga abubuwan da suka yi tattayi ga mabiyansa na masu ikhlasi. To haka nan al'amarin yake. Da akwai wata hanya wadda akan bi mai sassauƙa wanda za a bi ya zama mutum bai sha wahala ba sam, ba wahalan da ya sha, kawai shi zai zo ne kawai ya tafi aljanna ba tare da sha wahala ba. To da wanda ya fi cancanta a yi masa wannan shine manzon rahama sallallahu alaihi wa, don shine fiyayyen halitta, shi fi kowa gatanci wajen Allah ta'ala. To da akwai wata hanyar za a bi ba tare da an daure an sha wahala ba, sai a bashi. Amma kaga abin da Allah ta'ala ke cewa, isbir kama sabar ulul azmi na rusul, kai daure kamar yadda ma'abota azama wanda aka girmama kenan. A cikin manzanni akwai wasu keɓantattu guda biyar wanda su suka fi, ana ce musu ulul azmi. To kamar yadda sauran hudun suka zaddaure, kai ma ka daure. Kam kuma har ya ce wala qad ahidna ila adama min qabl fa nasiya falam najid lahu azma. Adamu mun mashi alƙawari amma sai ya manta, sai ba mu sami azama tare da shi ba. Kai ka lura Adam babanmu mantuwa yayi na an ci mashi kada ya ci daga wata itace aljanna, shikenan illa iyaka. Amma kaga sai aka ce bai shiga cikin ulul azmi ba saboda wannan mantuwa. To ainihin aka ce shi yana cikin manyan manzanni, amma wasu na cewa har da shi a cikin ulul azmi, na cewa ulul azmi guda shida ne, amma nassin alqur'ani ya nuna cewa da aka ce walam najid lahu azma, sai suna cewa to biyar ne ba shida ba. To kun ga abu, wato duk abin da nake ƙoƙarin in nuna mana shine idan aka ce kana da daraja, to za a ga cewa an jaraba ka. Jarabawan nan kuma da masibobi ne. Don haka shi wannan manzon ya fi kowa shan wahala, kamar yadda yake faɗiwa manya hadisin sa yana cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Yace kuma sun da manzanni su suka fi daraja, su suka fi kowa shan wahala, kuma tun da shi ne shugabansu, to shi ya fi kowa shan wahala a cikin manzanni. To duk wannan shimfiɗa da nake ƙoƙarin yi, ina so in nuna mana ne cewa in Allah ya ma mutum daraja yakan jaraba shi ne. Sai da Fatima ta Zahra, sai da Nisa'il Alami, wanda da nassi yana nan har littattafan mutane su cewa an ce ita ce sayyidatu nisa'il ahlil janna, ita ce shugaban matan 'yan aljanna, wanda yake nufin cewa ba wata mace a aljanna ta tafi ta daraja, ita ce babba. Kaga kenan mace kowace ce ita, hadda uwan mu Hawwa, hadda Sayyida Maryam uwar Isa yar Imrana, hadda kuma hadda ma Khadija bintu Khuwailid wadda ta haifi ita Sayyida Fatima da Zahra. Duk suna da wa'annan matan suna da darajoji, da Asiya matan Fir'auna, da mata da yawan gaske wanda Allah ya musu fifiko. Yana nufin ita Sayyida Fatima da Zahra tana gaba da su, tunda aka ce ita ce shugaban matan aljanna. Wannan ya ishe ka Ishara duk wani fassara da aka yi ma wannan zaka ce ai tunda aka ce ita ce gaba a matan aljanna, wa'annan matan da muke lissafta duk matan aljanna ne. To sai a ce ga aka ce ga wadda take ita shugaban su. To ɗauki Asiya matan Fir'auna, wadda aka ce Fir'auna ya bankare ta ne don ta imani da Musa. Yes, irin bankara ɗin da aka yi mata, wato an ɗaura ƙafafunta ne a jikin turke na ƙarfe a tsaye, aka sa ƙarshen ƙarfen a bayanta, aka bankara bayan, aka ɗauko dutsen niƙa aka ɗora a kan ƙirjin, aka sa idon ta ya dubi rana. Wato ta yadda ba za ta iya kauce ma ranar ba, haka nan idan tana kallon rana da ga zafin rana, ga sabin bankara, ga zafin dutsen niƙa. Wala Allah mutane su tunanin irin dutsen niƙan da mutanen mu suke da shi a ƙasan mu, wanda akan sa wani ƙaramin dutse a sama a riƙa guza, ba irin wannan ba, irin wanda mutum yakan kewaya ne yana gurza shi, yana da mariƙi, yana da abin da ake ce mashi kuɗubi, ƙarafa ne mulmula mulla ake duwatsu kai zance mulmula mulla ake guda biyu a fafe tsakiyansu, a sa mariƙi a riƙa juya ɗaya akan ɗaya, ana zuba hatsi ta sama a daidai kudubi ɗin. Kudubin shine ƙarfen da ke riƙe da duwatsun guda biyu. In aka zuba hatsi kamar alkama aka zuba, to sai a gurza tsakanin, in ya shiga tsakanin dutse da dutsen sai a ga gari na fitowa. Irin wannan dutsen ba ƙaramin nauyi yake da shi ba, don mutum ba zai iya ɗaukar shi ba, sai dai a samu mutane da yawa. Irin sa ya zo ya ɗora a kan ƙirjin Asiya matarsa, ya sa har fuskanta ya dubi rana. A lokacin ne ta roƙi Allah, ta ce Allah ka gina mai gida aljanna, ka tsamar da ni daga Fir'auna da ayyukansa, ka tsamar da ni daga mutane azzalumai. Sai Allah ta'ala ya nuna mata dan take sai ta hango gidanta aljanna din. Aka ce sai ta shiga dariya. Fir'auna yana kallo sai ta ce, ya ce ta haukace, mahaukaciya ta haukace. Haka nan Allah ya ɗauki ranta, tana murmushi, ta hango gidanta aljanna. To kun ga irin, ina ba da misali, kun ga irin wahalar da Asiya ta sha a hannun Fir'auna dil autad, mai turaku ko maruruwa. To amma sai aka ce wannan ita ce sayyidatu nisa'i aljanna. Kun ga ta bi ta kenan. Wanda yake nufin wannan yana nufin kenan ita Fatima ta Zahra an gwada ta da abin da ya fi wannan tsanani. To da yake mukan ce muna ƙoƙarin mu faɗi darajojin Sayyida Zahra, ba mukan so mu faɗi abubuwan da za mu samu kuka, za samu kuka ba, ba mu son mu faɗi masifofinta, domin masifofin da za su samu tun kuka. To a watan jiya mun yi zikiran wafatinta. A lokacin ne mukan ambaci irin masifofin da ta fuskanta, wanda mukan sheƙar da hawaye. Mukan sheƙar da hawaye, sheƙar da hawaye saboda Sayyida Zahra yana alama ne na son Sayyida Zahra, kuma yana nuna mumini ne kawai ke wannan. Don an ce Imam Hussein lokacin da Hur bin Yazid aka tura shi, shine general na sojojin Yazidu, da aka tura shi ya tsare Imam Hussein a duk inda ya kan shi a barin daji. To da ya same shi ce ya tsare, sai ce mu ɗauki hanya wanda ba ta kai ni Kufa ba, kuma ba za ta koma da ni Madina ba. Ya ce to na yadda. Sai suka kama hanya. Shi Hur yana biye da shi. To har ya zuwa lokacin da suka tsaya a fadilin Karbala, aka aika aka zo da dakaru, abin da ya faru ya auku. To an ce lokacin da Imam Hussein yake rabon takuba, sai ce sai aka yi aje wani takobi guda ɗaya. Sai ce aka ce wannan fa, sai ce na wani mutum ne mumini. Sai ga Hur bin Yazid ya balle daga jama'an Yazidu, ya zo gare shi yana mai tuba. Ya ce ya san za a yi haka nan. Ya ce dalili, lokacin da ya ambaci sunan Sayyida Fatima da Zahra, sai ya ga idanun Hur sun kaɗa, hawaye ya zubo. Nan ya san wannan mumini ne, kuma ba zai taɓa zama cikin dakarun wanda su yaƙe shi ba, kuma abin ya dai faru kenan. Yawa. To kaga kenan wannan alami ne na cewa ainihin mutum sanin masibanta lalle yana da muhimmanci. Yanzu ma yanzu ba lokacin da nake so in gaya mana masa'ib ne mai kuka ba. Muna lokacin murnan haihuwanta ne. Lokaci ne da nan mukan yi abubuwa da dama na nuna murna. To matsayinta, matsayin da Allah ta'ala ya mata na cewa ita ce shugaban mata duk halitta, Sayyidatu Nisa'il Alami, Sayyidatu Nisa'i Ahlil Janna. Wannan matsayi ne babba, kuma ya ahalata da wannan matsayin saboda jarabawoyin da ta gamu da. Ba'adin jarabawoyin ta gamu da su tare da babanta, ta ga wasu, ta ga irin halin da babanta ya shiga, har ta riƙa kula da babanta, har babanta ya mata laƙabi da Ummu Abiha saboda irin kula da shi da take, ya mata laƙabi da uwar mahaifi, uwa ka ba to kamar yadda uwa ta kan kula da ɗanta, haka shi sai zama ita sai da Fatima Zahra ita tana kula da mahaifinta a lokacin wa'annan wahaloli. Sannan kuma ba wa'ansu wahalolin duk ta gama da su bayansa ne kuma a lokaci kaɗan, wanda ta ce ainihin an zuba mata masibobi wanda inda yinnai aka zuba ma za su koma da rare. To ita Allah ta'ala ya ba ta wa'insu matsayi wanda bai ba wata mace ba. Na farko, ta zama ita ce ɗiya ga fiyayyen halitta. Ɗiya ga fiyayyen halitta, ita ‘yar fiyayyen halitta ne. Sai da Maryam salamullahi alaiha ‘yar Imran ne alaihi salam. Imran annabi ne, ita kuma Maryam ‘yarsa ce. Amma Imrana albishir da cewa zai haihu, don har waɗanda suke musanta annabcinsa har suna masa gori, to shikenan, in dai ka mutu ba shikenan, tun da baka da ɗa, shi ma ya tsufa bai da ɗa. Sai Allah ta'ala ya masa wahayi cewa zai haifi ɗa. Sai ya yi murna, sai ko matarsa da tsofanta ita ma ta sami ciki. Sai kafin ta haihu sai Imran annabi Allah ya masa wafati. Saboda haka su wa'annan suna tunanin cewa to Imran fa ya ce za a haifa masa ɗa, ɗan kuma zai zama annabi. To sai kawai ita uwan ta da tabbacin ɗanta annabi za ta haifa. Saboda haka ta haifa shi ne ta sha mamaki, ta ce inni wada'atuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Wato ta abin ya bata mamaki, sai ya rabi kun mace na haife ta, namiji kun ba kamar mace ba. Wato ainihin ita tsammace namiji ne, bata ce wa laysa unsa kal dhakar ba, ce ba haka na tsammata ba, amma kuma dai to shikenan na ambace ta Maryam, aka sa ta kafalan Zakariya a masallaci, ta girma har dai sai har kuma sai ta zama ita ce uwar annabi wanda ya zama yana cikin ulul azm. Haka wannan alƙawarin da aka yi ma Imrana sai ya zama akan jikansa ne, ba akan ɗansa ba. Wato saboda ɗan ya shi ma ɗa ne. Yawa, saboda haka ba a saba alƙawarin da aka yi ma Imrana ba na cewa zai haifi ɗa ya zama annabi. Yawa, idan Isa ɗansa ne, tun da ɗan ƴarsa kuma ɗansa ne. Yawa, saboda haka ɗan ƴa ɗa ne, an fahimta ai. Saboda haka ya zama shi sai ya zama wannan alƙawari an yi hakan. To kun muna faɗin wani don a gane cewa shi ita Sayyida Fatima ta Zahra, sai Allah ta'ala ya yi bisa hikimarsa, kuma shi ya san hikimar da ya bar makansa, sai ya sa ta hanyar ta aka gaji annabi. Ta hanyar ta aka gaji annabi. Saboda haka ita ta ya bata wani matsayi da shi ambata wanda Allah ne ya bata wannan matsayin wajensa muka ji. Ya ce dukkanin abin haihuwa ana jingina shi ya zuwa ubansa ne, sai ‘ya'yan Fatima, ‘ya'yan Fatima, ‘ya'yan uban Fatima ne. Haka ita tana da matsayi ne irin na daidai da na namiji. Ita tana matsayin abin da ake ce mata ita ce, ba ina ce maka ita ce asiba na ɓata magana, tunda ba a yin asiba, ana asibi ne. In ga an ce asibi, ma'ana ɗan uwa namiji ta dangin uba, ba a asibci ta dangin uwa, ta dangin uba kawai ake asibci. To sai zama ita ce kawai ita ina ce mata asiba, na ce mata to ai na matunta ma kenan ana yin asiba, sai ce to in ce mata asibi kamar ne gaba da Hausa in ce ita ce magajin annabi, ba zan ce maka magajiyar annabi ba. Don na ce magajiyar annabi na ba ta matsayi kamar mace kenan. To sai na ce ita ce magajin annabi domin matsayinta irin matsayin namiji ne. Ita mace ce, na'am, sai da nasa al'alam ita ce mace ce, amma sai Allah ya ba ta matsayi irin daidai da namiji, ya sa kuma ‘ya'yanta ‘ya'yan annabi ne. Hakanan kuma aka gani daga ‘ya'yanta Hassan da Hussein, Wannan ya fi kama da annabi ta fuska kaza, wannan ya fi kama da annabi ta fuska kaza. Duk in ka gansu tamkar kana ganin wannan manzon ne. Ba su ba ma, hatta ma jikoki. Don 'ya'yan Hussein, shi 'ya'yan Hussein akwai wani wanda ya fito irin shi ɗaya da manzo Allah, ana ce laƙabi da Ahmadu Thani, sunansa Ahmad, ana ce masa Ahmadu Thani, sunansa Ali ne. Ainihin sunansa Ali ne, dan abin nan Imam Hussein ya sa masa suna Ali. Lokacin da ya fito Karbala, wanda suka san annabi zuba suka yi a guje, ana menene, suka ce annabi ya zo yaƙin, saboda kamanninsa da annabi. Suka ce annabi ne. Wanda yake nufin, wanda yake ba mu labarin Karbala ba ne, yana nufin wayannan mutane, Allah ya sauke, da suka sami ƙeƙasan zuciya, ashe har sun ga annabi da idanunsu, amma sun zo kashe iyalan gidansa. Suka zo da suka gan shi ya fito, suka zuba a guje, suka ce annabi ne ya zo. Sai suka ce kai ba shi ba ne, Ahmadu Thani ne, kama kama ihe fi kowa kama da annabi. Suka je suka far mashi, suka kashe shi. To wannan ko in ya nuna maka wannan, ya nuna maka irin asibcin da Allah ta'ala ya ba ita Sayyidatu Nisa'il Alamin ke cewa ƴaƴanta ƴaƴan manzon Allah ne. To banda wannan ruwaya, hatta daga wajen sauran mutane suna da ruwaya cewa Allah ta'ala ya sa haske na musamman wanda shi ne zai zama wannan manzon da ƙarshen al'amari. Ya zama ya sa wannan hasken a Adam. Wannan hasken, yayin da Allah ya niyan za a haifi magajin Adamu, sai hasken ya koma ga Hauwa. Da aka haifi magajin Adamu ɗin shine Shith, shine Shith, Shith da sa mai ɗigo uku. Mutanen mu suna sa wannan sunan sai su ce Shitu, shine da Shitu. To barin ce mai Shitu da Hausa haka suke cewa shine magajin Annabi Adam. An ce shine dan autansa kuma magajinsa. Sai koma gare shi. Haka nan ya koma, haka nan Allah ta'ala ya dinga ɗaukan wannan haske daga tsatso namiji mai tsarki ya zuwa mahaifan mace tsatsarka, ya zuwa ainihin namiji tsatsarka, tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsatsarka, yana tafiya bai gushe ba har ya zuwa lokacin da ya zo kan Abdulmuttalib. Sai Allah ta'ala ya raba hasken biyu, ɗaya je ga Abu Talib, ɗaya je ga Abdullah. Ta ɓangaren Abdullah sai aka sami manzon rahama sallallahu alaihi wa, ta ɓangaren Abu Talib sai aka sami Ali. Sannan kuma sai ya dawo da hasken ya haɗa a cikin Fatima, sai aka yi Hassan da Husaini. Wannan zaka sha mamaki, ta a ruwayoyin mutane zaka ga wannan har suna fassara. Mutum ya duba tafsirai daban-daban, ɗibga ɗibgan fassirai da sai wa huwa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidi. Ka duba fasaran wa taqallubaka fis sajidi, shine yake ganin kayan da kake tsayawa da kuma jujjuyawan ka tsakanin masu sujada, daga mai sujada zuwa masu mai sujada, tun daga Adamu har zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa, babu kafiri ko guda ɗaya. Duk cikansu muminai ne bayan Allah, ma'asumai gaba ɗayansu. Wani in mutum ya so ya faɗi duk abin da ya ga dama, ruwaya ne. In baka da shi, mu muna da shi. In kuma baka yi nan baka riƙe kayanka, ka riƙe kayanka, mu riƙe namu. Kowa da inda yake ɗebo ilimi. Mu inda muka samu ilimin, abin da ya nuna mana kenan. Duk bayan Allah ne na gargaru, ba a taɓa kafiri ba. Wasu na cewa to za su ce ai Ibrahim babansa Azar ne. Aka ce eh, babansa kenan, aka ce ba mahaifinsa ba. Akwai mace tsakanin ab da walid a Larabci. In ka ji an ce walid, mahaifi kenan. In ka ji an ce ab, ab yana zuwa dan uwan uba ko kuma ma mahaifin uwa, duk ana iya ce masa ab, amma ba a ce masa walid. Amma ana cewa shi Azar shi dan uwan mahaifin Ibrahimu ne, a hannunsa ya girma, amma ba shi ya haife shi ba. Wasu na cewa ai shi ya haifi uwarsa, amma abin da ya fi shi ne ainihin shi dan uwan mahaifi ne, kuma a hannunsa ya girma, ko kawunsa ne a hannun dangin uwa ya girma. Ta saboda haka ainihin ya ce masa ab tun da kawunsa ne. An fansa ma'anan wanda muke ce makawu shi ne dan uwan uwa. Mutum ya girma a dangin nono wajen dan uwan uwarsa, kawunsa kenan.
Mukan ce ma dan uwan uwa kawu, dan uwan uba muna ce mashi baffa. To ko da ke ya harsunan yakan bambanta a wa'in wurare, suna sukan faɗi, sukan ce ma dan uwan uba ma kawu. To ala ayyuhal dai dan uwan uba ma ana ce masa uba, dan uwan uwa ma ana ce masa uba. Kamar yadda muke da harshen Hausa muna ce ma wa'annan baba baba, su ma suna ce ma ɗa, sai ce ɗana ne. Kuma zaka ga ainihin ɗin ka ce bai shi ɗansa ba lalai ɗansa da ya haifa ba. Shi kuma in ce maka ai ubana ne, ba lalai ubansa dai da ya haife shi. Amma in ya ce maka wannan shine mahaifina, to shi ma ya ban ma'anan shi ya bambanta. An fahimta ai. Saboda haka ma ka san ruwayan da su in suke ta wasa da shi da suke ce wai abi wa abi kafin nar ayyaz billah, suka danganta wannan ya zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, kuma suka har suka yi magana mummuna dangane da wannan bawan Allah Abdullah alaihi salam. Ko da ke wa'in suka masa su ce ai abba aka ce ba a ce walid ba. Kuma in ma inganta wannan ruwayan, abin da yake nufi manzon rahama yana jin tausayin wannan mutumin ne da ainihin ubansa ya ga annabi ya ƙi imani da shi ya mutu, sai masa wannan mujamala da cewa ai abi wa abi kafin na yana nufin Abu Lahab ne yake nufi, don Abu Lahab shi ma ai uba ne ga annabi amma ba mahaifinsa ba, an fahimta ne. Amma Abdullahi tsatsarkan bawa ne, Amina tsatsarkan baiwa ce. Duk cikin tsarkakan bayi ne tun daga Adamu da Hawwa har ya zuwa Abdullahi da Amina, haka kuma har ya zuwa Abdul Muttalib da Fatima binta Asad, duk tsarkaka ne. Haka aka sami Ali, aka sami manzo Allah, aka sami Ali. Har kuma akwai riwaya da manzo Allah ke ce masa da ni da kai mu ƴaƴan halas ne na aure tun daga Adamu har ya zuwa gare mu, amma ba zan iya wanke sauran kowa ban da mu. Ba a ce saura ba haka ba ne, amma dai su ne kawai tabbas haka nan ne, su tsarkakan mutane ne. Yawa. Su tabbas su tsarkakan mutane ne. Ba a ce maka sauran mutane ba tsarka ba, ba haka aka ce ba. Kar ko mutum ya ce a yance sauran ba tsarkaka ba, ba haka aka ce ba. An ce su ne, su tsarkaka ne. In an ce maka wannan tsarkaka ne, an ce sauran mutane ba su da tsarki ne, ba haka aka ce ba. Albashi mutum ya murguɗa magana yadda ransa ya ga dama. Wayannan tsarkakan bayi ne. To sai Allah ta'ala kuma ya ga daman zuri'an annabi za su wanzu. A immata Ahlul Bait wanda ainihin at-taura ta zo da su ɗin nan cewa alƙawarin da Allah ya ma Ibrahim kenan dangane da ɗansa Ismail yana cikin ayyukan yanzu a Bible da suke karantawa ina yanzu da Ingilishi, ainihin da yake ba san at-tauran da harshen da aka saukar, harshen ma ya ɓace. Inda wani harshe ne aka saukar da at-taura, Abriya ne, wani iri ne yanzu dai ba shi dai, amma dai akwai fassarorin da aka yi har na Abriya din da Abriya din da wanda aka maida zuwa harsuna daban-daban. An nuna cewa Allah ta'ala ya ma Ibrahim alƙawari dangane da ɗansa Ismail, ya ce zan maishe shi al'umma, zai haifi abin da su suka fassara da su ce 12 princes shall he begat, da English kenan, zai haifi sarakuna 12. Sarakuna aka kira su. Wannan muna ce musu limamai, don da yake ga Annabi Ibrahim sai da aka gwada shi da jarabawoyi, sannan Allah ta'ala ce inni ja'iluka linnasi imama. Wannan kalmar imam din ta wuce ma'ana adi na wanda ma'ana wanda aka saba na ma'anan imam. Wannan wata ma'ana ce ta musamman na imam, don wanda ke ko mutum biyu suka yi sallah, ai ɗaya sunansa imam ko yau, kuma ko da mutum uku ne suka haɗu, ɗaya shugaba ya zama shugaba, shi ana iya ce mashi imam. Ba wannan muke nufi ba. Limancin da aka ce sai annabi ma an masa jarabawa sannan ke zama imam. Kaga wannan imam ɗin wani irin imama ne na daban. To irin wa'annan limaman ne aka ce shi Isma'il zai haifi 12. Wa'annan kuma su ne ‘ya'yan manzon Allah guda 12 ɗin nan, waɗanda masu san manzo suka yi wasanni da ruwayoyi daban-daban daban-daban, sun kasa kankar 12, amma sun yi wasanni daban-daban da ruwayoyin a wajen ama. Amma a wajen mu ba wani shubha dangane da su wane ne ‘ya'yan manzon Allah ɗin nan guda 12. Su ne su ne Ali da Fatima. Da aka ce ma ai Ali ba ɗan Fatima mai sai ce ai ita ce sila. Haka Allah ya ga dama sai mai da ita ce sila da ta haɗa annabi da Ali. An fahimta. Ita ‘yar annabi ce, sai ta auri Ali. To.
Sai kuma ta hanyarsa aka samu ‘'ya'yanta 11 tare da Ali, su ne wa'annan limaman shari'a. Kuma aka ce ‘'ya'yan Ismail ne duk cikinsu ‘'ya'yan Ismail, Ali ɗan Ismail ne ɗan Annabi Ibrahim. Haka ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ɗan Ismail ne ɗan Annabi Ibrahim. To haka aka ce limamai 12 Annabi Ismail zai haifa, to ba mamaki. Ta yau ka ce mana to mene matsayin shi manzon Allah da ita Fatima, sai mu ce suna cikin 14 da suka fi kowanne daraja. Su ne ma'asumai guda 14. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Ali da Fatima da 'ya'yan Fatima 11. Su ne wa'annan, su ne ma'asumai 14 wanda Allah bai ma wani daraja kamar yadda ya musu ba. Sun fi kowa daraja. In mun faɗa baka yarda ba, ka faɗi abin da duk ka ga dama. Wannan itikadinmu ne, kuma muna da hujja da muke da shi tabbatattu daga ruwayoyi ingantattu a wajenmu. Ba lalai inganta wajenka ba, ba lalai kuma ka yarda ba. An fahimta ai. To mutum ya lura sai ga ai ita Fatima sai ta zama ita ce sila. Sai Allah ta'ala ya maishe ta ita ta haɗa Ali da manzo Allah ta hanyar sai ya zama tsatson annabi sun zo ne ta hanyar Ali. Kuma a hajjin bankwana, a ainihin ko mun ce a kuma Gadir, ranar Gadir, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi bayani ce ya Allah ya ga dama cewa shi magadan shi za su fito daga tsatson Ali ne. Haka Allah ya ga dama. Kuma ba musu daraja ce Allah ya mata, Allah ta'ala ya ma wanzan nan, ya kuma Ali wata daraja ta musamman, sannan sai ya sai ma Fatima wata daraja, sannan sai ya sa ƴaƴan Ali da Fatima su ne kuma suka zama ƴaƴan Annabi. An fahimta. To kaga wannan sai kasantuwanta ita kadai a cikin halitta ta zama ba kawai ita zama asiba ba, ita ce kadai ta zama ma'asuma. Ma'asuma a ma'ana na daban, tun da ta yi ce ai na ce tun daga Adamu har zuwa duk ma'asumai suke, sai mu ce eh, akwai ma'asuma isma na ma'anan ama, akwai isma na ma'ana na khasa. Su wa'annan 14 ma'asumai in sun bambanta da sauran ma'asumai, su suka fi kowanne. To sai zama na ita tana cikin su. Kaga wanda daraja ne da Allah ta'ala ya mamace. Amma nakan ce to su mata su gode wa Allah ta'ala da ya darajta su, ya sa fiyayyen halitta an gaje shi ne ta hanyar mace. Kaga ashe mace tana da daraja kenan. Yawa, Allah ya darajta mace ta wadda da darajta Sayyida Fatima ta Zahra. Don haka ne muke ganin ba wata rana da tafi dacewa da a ce ranar mata ta duniya fiye da ranar haihuwan Sayyida Zahra. Na faɗin wata shekara abin ya ba da sha'awa da yake Majalisar Ɗinkin Duniya sukan ce sun ayyana wa'insu ranaku, wai sun ajiye wai ranar mata ta duniya, wai ranar 8 ga watan Maris. To sai wata shekara ina tsammanin ko dubu da miladiya 2218 ne ke tsammani, sai ya faɗo ranar 8 ga watan Maris ɗin, kuma ranar ne ranar 20 ga watan Jumada Thaniya. Sai zama ranar mun yi gagarumin taro wanda aka kira shi ranar mata. Sai har ma waɗansu a labaru dan suka rubuta Abuja suka ce ai ranar mata ta duniya. To amma ba mu san wasu mata sun a Najeriya sun yi bikin mata ranar mata ta duniya ba, amma dai ranar sun gani suka sai suna cewa wannan ranar ita ce ranar mata ta duniya. To bisa kawai zan ce ya dai auku ne kawai ya faɗo a watan Maris ɗin, amma mu mun yi shi mana la'akari da ranar 20 ne ga watan Jumada Athaniya. To tun daga nan kuma ranakun ba su sake zama daidai ba, kamar yadda aka sani irin wannan yakan auku bayan kamar shekara 32 ne kafin a sake samun su saje ko su yi kusa dai, sai an sake shekaru wajen 32. To wannan kenan. Sai zama mu a wurin mu ba tun da yake ita ce fiyayyen halitta cikin mata, wata ce babba a cikin mata sai da ta sa aljanna. To ranar haihuwan ta yafi dacewa da zama lokacin da mata za su nuna murnansu ga nuni cewa Allah ta'ala ya musu wata babban daraja wanda ya ba su wani matsayi na musamman a wannan addini, wanda ya sa ainihin ma wanda ta gaji manzon nan ainihin ita mace ce.
Wato kenan ba kamar yadda al'adu da daban-daban sukan ɗauki mace kamar ba ta da wani daraja ba. Kuma iyalai ko cikin ba da yake ba muna son mu ba da labarun da za su ba da takaici ba ne. Wasu sun kira Sayyidina Nisa'il Alamin, sun kira ta mace, sun ce mata kawai mace kawai. A ganin suna ganin kamar ita mace ce, kuma suna jingina mata raunin hankali, wa iyazu billah. Ita ko tana da, ita ma'asuma ce, tana da kamilin hankali. Akwai mutane na san a cikin tsakankanin wa'insu, ba zan zargi duk cikin mutane ba, don wasu suke da wa'annan ra'ayi miyagu. Akwai daga cikin wa'anda suka san karatu kuma suka yi karatu, ba suke hauma hauma ba, suka san cewa sai da Fatima ta Zahra, Allah ya mata daraja. Har ma akwai wani littafi da na gani na wani suna sukan ce kowane zamani akwai kudubi, sun sa ta a cikin kudubai. Wato sa ga kowane zamani a kudubi, amma sun sa Fatima ta Zahra a cikin kudubai, amma sauran kuduban ba lale kamar suna yanka ne kawai a tsammanin su, don sun sa sai na kuma sun sa Imam Rida a cikin kudubai, amma da yawa kuma dai kuduban nasu dai ba su san kuduban nasu ba, ba su san a'imma nan 12 ba, sun sa wasu daga cikin su a cikin kuduban su. To kaga yi kenan ashe asin sun san tana da daraja na musamman cewa ainihin, amma mu ba za mu kafa musu hujja da nasu ba, amma muna iya cewa akwai shi. Amma mu a wurinmu, in ma mutum yana da buƙata zai ga cewa mu muna da ruwayoyi ne ingantattu a wurinmu na cewa Allah ta'ala ya mata wannan fifiko, ya mata wannan fifiko na kasantuwa ita ce sayyidat nisa'i alal janna. Sai wannan kuma akwai ruwayan shi a cikin sahihan ba'adin mutane. Sannan kuma ita ce sayyidat nisa'il alamin. Sannan kuma Allah ta'ala ya fifita da matsayin ita ce asiba. Wato akwai a wajen ama suna cewa gado da asibci, suna ba su san akwai raddi ba. Mu a wurinmu akwai magada hawa uku ne. Akwai iyaye da 'ya'ya, su ne hawan farko wanda ba abin da ke sha makance su. Sai kuma 'yan uwa da 'ya'yansu, sai kuma kakanni da kawunnai da ammomi. Hawa uku ne. In wannan akwai wannan ɗabaka ɗin, waɗanda ba su gado. In akwai iyaye da 'ya'ya, to 'yan uwa ba su gado a wajen mu kenan. Ban ce maka a wasu masaba ba, wasu masaba ya sai te gado da 'yan uwa masu yi. A wajen mu kuwa zai yi wa tun da inda akwai ɗa, in lam yakul lahu walad a cikin a fassara ma'anansa in bayi da haihuwa. Walad nan ko da mace ce, in kana lahu walad, walad ɗin nan yana iya zama mace in yana da haihuwa. Ma'ana idan mutum yana da ya ko yana da uwa, to an sami ɗabaka na ɗin iyaye biyu, uwa da uba da 'ya'ya, maza suke ko mata, su ne ɗabakan farko, ɗaya ba shi makance ɗaya, kuma 'yan uwa ba su gado tare da su. Saboda haka a wurin mu in ɗaya iya ta kaɗaita, ɗaya ta kaɗaita, ɗan uwa baya gado. Na'am, a wajen wasu suna cewa in ta kaɗaita za a bata faradinta shine rabi, sannan kuma sai rabon sai a ba asibai, dangin uba, maza a dangin uba, haka suka yi cewa. To a wurin mu ita sai da nasar alim ita asiba ce, ba ma ita ba ma duk mace ma in ta kaɗaita, in ita kaɗai ce tana gado fardan wa raddan, wato za a yi mata raddin duk sauran dukin ita kaɗai ta cin dukiya. Haka ma uwa ba ta gado ta da ɗanta. A wajen sauran uwa sai ta gado ɗanta ma yi, ba zai yiwu ba a wajen mu. Uwa in ta ko ita kaɗai ce za a ba ta kasanta 1/3, sauran kaso biyun kuma a mata raddin shi. Saboda haka a wurin mu ainihin ita kaɗai Fatima ta Zahra ita kaɗai take da gadon manzon Allah, wanda za su kai gado tare da ita kawai su ne matan aure, su ɗauki kasansu 1/8, sauran duk 7/8 ɗin na Fatima ta Zahra ne. Haka yake a wajenmu. Za ta ɗauki in an raba takwas, huɗu nata ne, ko shi ne rabi. To mata kuma suna da, ko sun yawaita, suna da 1/8. To sannan sauran 3/8 ɗin fa sai a mai mata da shi, amma ce masa raddi. Saboda haka za ta gaji sauran fardan wa radda. Saboda haka ita ce kaɗai magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa ta fuskacin kowane ma'ana na gado ɗin. To kuma A nassin Alƙur'ani Allah ta'ala cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abota zumunci wasu sun fi wasu a littafin Allah. Ana shi yasa ma wayannan ɗabaƙoƙin gado guda uku, iyaye da 'ya'ya, ba mai sha makance su. Yawa. Sannan sai ba su, sannan ake koma ga 'yan uwa. In ba 'yan uwa, sai 'ya'yan 'yan uwa su tsaya matsayin 'yan uwa. In ba waɗannan, sannan ake koma ga ammomi da khaloli da kuma kakanni. So haka nan, haka nan ɗabaka uku ne wannan. In akwai wannan sauran, in akwai na farko, sauran biyun ba su da gado. In an ba na farko, to shi ne na biyu za su yi gado. In ba na biyu ne, sannan sai a je ga na uku. An fahimta. To domin a wurin mutum kaga kenan mutum ya bar mace ko ya bar mace guda ɗaya, ita ke da gado. To ballantana bil akhas ita sai da Fatima ta Zahara ba kawai sunanta mace ne ba. In ma ita mace ce, to ainihin a wajenmu ita take da gadon manzo Allah. Ballantana ta fita daban da sauran mata. Ita tana matsayin asiba da nassi wajenmu, wanda manzon harama sallallahu alaihi wa alihi ya ce dukkanin abin hawa ana jingina sai zuwa ga yaya ne, wato tsatso akan bi ta fuskacin maza ne, ba a tsatso ta mace. Amma banda Fatima ta Zahra, ita ƴaƴanta ƴaƴan manzo Allah ne, saboda haka su ƴaƴanta ana ce musu ƴaƴan annabi. Ƴaƴanta duk ƴaƴan annabi ne. Allah ta'ala ya mata wani babban daraja na cewa tana da ƴaƴa birjik. Ita ce Kautsar da Allah ta'ala ya saukar da inna atainakal kautsar, don an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gorin haihuwa, suka ce masa abtar. Yayin da aka suka ai wani makinsa wanda Allah ta'ala ya kira shi inna sha'ana aka huwal abtar, shi sha'ana aka ɗin nan kowa ne, wasu ce Abu Jahal ne, wasu ce wane ne, ko ma wane ne, wai makin annabin da ya ce ku ƙyale shi, ai in ya mutu shikenan bai da magaji. Don ɗansa Abdullah Allah ya masa rasuwa, suka ce ku ƙyale shi, ai shikenan, in ya mutu shikenan, ba zai gidan ya mutu ba shi da magaji. Sai Allah ta'ala ya ba shi ya, sai Allah ya saukar da inna atainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shanaka huwal abtar. Ya ce makiyinka shine yankakke. Bayan ya ce wai shi annabi yankakke ne, in ya mutu shikenan an yanke gida. Sai Allah ta'ala ce to makiyinka shine yankakke, mun baka kautsar. Ana fassara kautsar daga kasara aka sami, daga kasara aka sami kautsar, abu mai yawa kenan. Ana cewa alkhairi mai yawa, ana cewa ma akwai korama mai suna alkautsar gobe kiyama. Kuma a dukkan ma'anonin nan ita sai da Zahara ta yi daidai da wannan ma'ana. Ita ce kautsar, don Allah ta'ala ya kira ta da wannan suna. Ita ce kautsar, ya ce maƙinka shine abtar. To za mu tani idan aka yi mutum gori, zan ba da misali, aka yi mutum gori aka ce masa ai ba ka daɗa da wanda zai gaje ka, in ka mutu shi kenan. To sai Allah ya lallace shi. Tambaya, da mai zai lallace shi? Da ba shi ɗa, ko ba ka bane? In aka kamar Imrana sun riƙa mashi wannan gorin, Imrana Nabi alaihi salam sun riƙa mashi wannan gorin cewa in ka mutu ai baka ɗa. Sai Allah ya mashi alƙawarin zai sami ɗa. Sai kuma ya faɗa ya ce lallai Allah ya masa alƙawarin ɗa. Sai kuma aka ga matarsa da ciki tsohuwa, sai aka ga tana da ciki, abin ya ba su mamaki. Sai Imran Allah ya masa rasuwa. Bayan da ya rasu suna ta to gashi Imran ya ce da zai za a haifa masa ɗan zai zama annabi. Da aka haifi mace sai suka yi ta fashewa da dariya kyal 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 kyal, to annabin ya zama mace, to annabi ya kenan, to za mu ga yadda za a yi. To sai Allah ta'ala ya sa ita ta haifi annabi daga cikin ulul azmi, shine Isa alaihi salam. An fahimta. Saboda haka alƙawarin Allah gaskiya ne cewa da ya ce ya masa Imran alƙawarin haihuwan annabi, dan sai ya zama annabi, haka nan ya kuma kasance. To wannan kautsar wannan amma annabi gori ne na cewa dan shi yankakke ne, in ya mutu shi kenan bai da magaji. Sai Allah ta'ala ce maƙinka ne yankakke, mun baka kautsar. Wannan koda da ɗabi'an hankali zaka ai an bashi ɗa kenan ko? Yawa, an bashi ɗa kenan, don ba zai yi a bashi wani abu a ce ya maganin gorin da aka yi masa ba. In wani ya maka gori ya ce ai ba ka da gida, ba ka da gidan kwana, haya ma kake, Sai wani yana so ya lallashe ka, me zai maka don ya sance maka haushin an maka gorin nan? Ko gaya mini, ya baka gida ko baka bane? In ya ɗanɗasa ƙube, hula ƙube, ya ce shiru kawai, banta ba sun ce baka da gida ba, sa hulanka kawai. Ai kaga wannan ƙuben bata kwantar maka da hankalin gida ba, saboda ba ai bata matsaya matsayin gida ba ko yawa. Ko ma mota ya baka, duk ko tana da tsada, bata dai kai ba dai gida bane ko gida ne kawai zai zama maganin a yi maka gori. Ko kuma aka gorin baka da mota, sai wani ya baka riga, ya ce sa riganka, kaga bai ko kuma ya dama maka fara da nono, shi faranka da nono, kar ka damu. To aka bai biya maka wannan ba. Saboda haka ba da za a ce amma manzo Allah gorin bai da ɗa, sai a lallashe shi da ba shi wani abu koma bayan ɗaɗin. Saboda kautsar ɗin ita ce kautsar, ina ta ina kal kautsar fasalin rabbaka wanhar inna sha'anaka huwal abtar. Kuma sha'ani aka na shine abtar. Yau a gurin shekarun bayan na ji wani mutum ya daki ƙirji, ya ce yau a duniyan nan, ban san inda ya samu ba, shi dai faɗi, ya ce yau a duniyan nan akwai 'ya'yan Fatima sun kai miliyan 120. Ba na ce na san inda ya sami abin, amma 'ya'yan Fatima suna da yawa, Allah ya yawaita su, ya yawaita su da yawan gaske. To wannan yawan kaga shi ma da an ce kautsar an baka kautsar ba, kaga alheri mai yawa. To kuma shi abtar fa, idan Abu Jahal ne shi ne abtar ɗin, to muna iya cewa in akwai jikan Abu Jahal ya miƙe ce shi ma jikan Abu Jahal. Yau ina jikokin waɗanda suka yi gaba da annabi ɗin, ina suke? Amma Allah ta'ala ya wanzar da ‘ya'yan manzo Allah ta hanyar Sayyida Fatima ta Zahra, suna da yawan gaske birjik. To na mai dan garo dangane da magana don na tsammaci lallai wannan magana na saba na kan yi ne amma wa'yansu gungun ‘yan uwa mata a daidai rana mai kamar ta yau. To sai kuma daga baya a sa sauran ‘yan uwa su ji. To sai a wannan shekara ban taɓa tsammani dai, duk da mun zo nan Iran neman lafiya ne, ban taɓa tsammanin za mu kai har wannan lokaci ba mu koma gida ba. Amma dai sai ya zamana abubuwan da ake yi ɗin ya ɗauke mu dogon lokaci. Na farko mun kwashe kusan wata guda ana gwaje-gwaje, a gwada wannan, a gwada wannan, ana binciken me ya kamata a yi. Bayan an tabbatar da duk me ya kamata a yi, sannan kuma daman so a yi ma a Mashhad ne. Aka abubuwan da za a yi, aka ce galiban su ƙwararru akan wannan suna ta Iran ne, muka dawo ta Iran kuma aka fara wasu. Ita malama har an mata aiki a kafa guda, sauran kafa guda wanda za a yi ba da jima wannan ba. Na farkon an yi shi ya yi nasara, ya yi sosai. Muna fata wannan kuma albarkacin Sayyida Zahra, insha Allah za a yi shi ma ya zama lafiya lau. Insha Allah za ta dawo tana taka kafafunta ne. Sannan kuma an yi man ayyuka haka man guda biyu ko uku. Ɗayan su ne kuma ko kaman guda biyu duk na kwanta asibiti. Sannan kuma dai yanzu kuma akwai waɗansu da yiwu mai yiwuwa nan gaba za a yi. Sannan kuma dai marhala marhala, idan ma aka gama mata na kafan, muna ganin ba lalai sauran marhalolin wayansu kamar har yanzu ba a zo ga batun cire mata harsashin da ke jikinta ba, wanda baya aman guba, amma akwai shi don bai fashe ba. To ina ko sun farfashe suna aman guba. To amma cikin ikon Allah mun sami sauƙi da fiye da muke tsammani. Na farko ni da ɗin da za ku ga Dr. Nasiru Tsafe yana nuna hoton kaina da baraguzan harsasai wanda aka shekara 4 da suka wuce, wanda ya nuna akwai kuci-kucin harsashi har guda 38 tsakanin abin nan dasashi na zuwa sama. To amma tun shekaru 2 da suka wuce da aka sake gwadawa, an ga sun ragu zuwa 13. To kuma da muka zo nan Iran aka sake gwadawa, sai suka dawo uku cikin ikon Allah. Kuma da yake da ina shan waɗansu magunguna da sukan hana guban zuwa jini, an ce sauran raguwan akwai na hannu da na ƙafa, buraguran harsasan suna nan da yawa kuci-kuci. To kuma ainihin sun nuna cewa ainihin kowanne ya sami gida, ya yi sakamakon magungunan da ake sha, wanda ya wato ya kama shi riga wanda baya fitar da guba ɗin. Don haka da aka yi gwaje-gwajen guban, sai aka ga guban ya koma baya sosai. To da ɗan shi, amma ba mai yawan da zai iya cutarwa ba. To amma dai suna ganin cewa in dai zai yiwu za a yi cirewa, amma ana bukatan ainihin bincike mai zurfi, wanda da yawan waɗansu masu ƙwararru sun ba da shawarwari daban-daban. In ta kama ma ba a cire ba yanzu, Ainihin muna iya komawa gida wata rana a dawo a cire, amma dai almuhim dai waɗansu abubuwan za a kammala su yanzu a daidai wannan lokaci, ya zama insha Allah ba mu tsamaci za mu daɗe haka ba, ma jimawa insha Allah, ko da marhalan farko aka ƙare za mu dawo, ya zama ainihin muna nan za a yi waɗansu munasabobin. Wannan dai ya zo mana dai a daidai wannan lokaci, ya zama ba irin yadda muka saba na yin magana a wajen taron 'yan uwa mata ba, sai ya zama ina yi ne domin aika da saƙo. Wannan saƙon nawa kuma ba ya zuwa ga 'yan uwa mata ne kawai ba, har ya zuwa ga dukkan 'yan uwa ne musulmi. To na san muka yi magana na hankali da ilimi, wasu suna nan wanda aka ɗauke su aiki, su kuma ba su da wani aiki illa duk abin da aka faɗa su ƙaryata, su yi zagi. To kar wannan ya dame mu, don su wa'annan masu zage-zagen su ma aikin su kenan, kowa da irin aikinsa, kuma kowa zai sami sakamakon aikin da yake. Masu zage-zage sai su ba da ƙoƙari, amma muna ce musu idan za ku sa hankali da ilimi, in ka ji ilimin da baka sani ba, to ba ainihin ƙaryatawa kake ba, sai ka ce kai baka san wannan ilimin ba. In za ka yi bincike, wasu sukan ƙi bincike don suna ganin kar su zo su bincika su gano gaskiya ne, don haka ba su bincikawa. To shikenan, ya rage ma mutum, in ba ya son ya bincika ya gano, kar ya zo ya gano gaskiya ne, sai ya tsaya ga abin da dama ya ji a dacen ko ya sani a dacen, sai ya ce wancan bai sani ba, sai ya shiru da bakinsa, ba kuma sai ya karyata abu domin shi bai sani ba. Domin baka san abu bai mai da abin ba daidai ba. Yanzu muka ce wane ne fiyayyen halitta a dukkanin halitta? Ta yi wasu ce mana annabi. Na san da yawan musulmi za su ce mana annabi. Na san akwai wasu mutane da suke wannan ma suna musu, sun saka cewa su ba su yarda. To shi kenan, ruwanku. Mu muna da ruwa ne da ya nuna haka nan Allah ta'ala ya fifita wannan manzo akan dukkanin halitta. To amma ba yana nufin saur kowa ya san haka nan ba ne. Allah kalla wanda su ba yake ba musulmi ne ba, su san ba su, akwai wanda ba su ma san shi ba, bai maishe shi tunda ba su san shi ba, ba ya da wannan daraja. Akwai wanda ba su san annabi ba sam, ba su san ma an aiko shi ba, kuma ko sun ji sunan ba su taɓa sanin labarin shi ba, saboda haka ba su yarda ba ma sam. Saboda haka ba yana nufin shi bai da wannan darajan ba ne. Kuma har wala ga Alƙur'ani a tare da mu, ba su taɓa sanin Alƙur'ani, ba su taɓa sanin zance ne na Allah ba. To ba yana nufin sai tashi a abin da yake ba. Saboda haka in baka san abu ba yana nufin rashin sanin ka da abu ya maishe shi ba haka nan ba ne. Ko da haka nan ne, amma dai baka sani ba. An kuma kana da hankali, abin da ya kamata ka ce, in ka ji wani ilimin da baka sani ba, sai ka ce ni ban san wannan ba. Abin ilimi na da yawa, kai sai ka amfani da wanda ka sani, kai ma wanda ya san wani ilimin daban uzuri. In kuma za kana da bukatan kai bincike, yawwa, to akwai, in kana da ahaliyan kai binciken, tana iya in kai binciken ka gano haka nan din ne kamar yadda ka ji. Amma kuma dai masu zagi ba akwai wanda suke so ba ahalin masu bincika ba ne, ba ahalin su sani ba ne, su ahalin su yi zagin ne. Su bai wannan bai dame mu ba, wasu ma har ana biyan su ne su yi zagin. Don mun ga akwai wani ainihin da aka samu ya rubuta ma wani abokinsa, ya cewa shi ya gaji da zagin Shi'a, yanzu ya daina. Sai ɗan ya rubuta masa, a yi haƙuri a ci gaba da zage-zagen, ai ana samun lada ne, kuma ban da haka nan kuma kaga ana ɗan ba mu ɗan abin taɓawa. Ce yawwa, ko dai abin taɓawa nan dai da ake baku dai. Akwai wanda aka biya su don su yi zagi, ba su da wani aiki sai zagi. Don haka ne mukan cewa kar ku damu da masu zage-zage, su sana'ansu ne, su zagi ne sana'ansu, ba su son su ji gaskiya ko misƙala zarrata. Su abin da suke so kawai su ji abin da ran suke so. Kuma dai addini ko ka ko ka so, addini na Allah ne, kuma yana nan daram kamar yadda yake. Ko ka bi son ranka, ko ka kai addini yadda ka, ko abin da ka ga dama dai ruwanka ne. Wannan kuma mun yi ne domin masu hankali waɗanda suke tare suke san abin da muke faɗa. Muna fata Allah ta'ala ya maimaita mana wannan rana mai kaman ta yau a shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.